أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da ke garin Bichi sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah maɗaukacin sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka na 8 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda shine yayi daidai da 4, ina jin ko ga watan Nuwamba shekara ta 2003, 3 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka domin taya 'yar uwa Malama Asiya Ibrahim ɗan yaro, ɗaya daga cikin members zan ce kenan ko na kwamiti na Nisa'us Sunna ɓangaren agaji da ke nan garin Bichi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan zama da za mu gudanar, ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. Malama mai gabatarwa ta faɗi topic ko unwani ko maudu'in da za a yi magana, amma ni alal haƙiƙa ban yi tsinkaye da cewa an bani maudu'in da ake so in yi magana a kai ba. Illa iyaka dai na san cewa zama ne da za a gudanar da shi saboda munasabar aure, to duk abin da ya kamata a yi magana a kai ya kamata ya zamanto yana da alaƙa da aure ɗin kai tsaye. So la'alla za a ji abin maudu'in da ta faɗa watakila ni bai ƙunshi kai tsaye abin da zan yi magana a kai ɗin ba, amma insha Allah ba zai zamanto ya sha bamban ba, domin duk abin da za mu yi magana a kai, za mu yi magana a kan abin da yake ne yana tabbatarwa ko taimakawa gurin inganta ɗayar hanyar da ya yadda wata mu'amala ta gudana tsakanin ɗa namiji da ya mace wanda yake haifar da wanzuwa ta zuriya. Kuma sannan ya sanya zamantakewa ta aure ɗin ta kasance wata ni'ima ce, wata duniya wannan aya daga cikin ayoyinsa a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwar aure ta ginu akan zama wanda yake ƙunshe da soyayya, da ƙauna, da jin ƙai, da tausayi, da rahama a tsakanin ma'aurata. Domin da waɗannan abubuwa ne za rayuwar aure ɗin za ta daɗaɗa, za ta kasance an same ta yanda ake mafarki ko yanda ake so, har ya kai ga izuwa an samu zuriyar da za a yi mata kyakkyawar tarbiyyar da za ta kasance cikin al'ummar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su ranar gobe kiyama. A matsayinki na mace wadda za a aura, ko a matsayinki na mata ne, ko wani aiki ne da namiji ne kaɗai, dole rayuwar aure tana zamantowa ingantacciya ne bisa ga kulawa da shi miji zai yi ne sauke abin da Allah ya ɗora masa da jajircewarsa akan haka ɗin, sannan kuma ita ma mace ta kula ta sauke haƙƙin da aka ɗora mata ɗin da kuma ƙoƙarin inganta rayuwar. Kamar dai za mu ce rayuwar aure za ta inganta ne idan ya kasance dukkanin ɓangarori guda biyu ɗin sun ba da gudunmawa gurin samar da ingancin nata. Da haka abu na farko da yake da muhimmanci duk mace ta sani shine ita ma tana da gudunmawar da za ta bayar gurin inganta zamantakewar aurenta. Wannan ce ta sa malamai har kullum ba dare ba rana suke mana nuni na irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da iyalansa, yanda matan annabi suka mu'amalance shi, yadda sahabbansa suka koya daga gare shi suka mu'amalanci iyalansu. Kullum ana buga mana misali da haka ɗin domin mu kwaikwayo da su ko da ba za mu yi su ba. Shi sa har kullum za a ce za a yi muhadarar aure, haƙoƙin mata akan miji, haƙoƙin miji akan mace, sifofin mace ta gari, sifofin kaza, ya zaki kaza, saboda so ake a nuna miki addini shine farko. Addini shine farko, idan kin bi shi shine zaki zauna lafiya, idan kuma kika kaucewa abin da yake koyarwa ce ta addini, To zai kasance rayuwar aurenki ba za ta haifar miki da ɗa mai ido ba, domin ba za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da duk macen ɗaki take nema ta samu a cikin duniyar gidan aurenta. Da haka ki sani, ‘yar uwata, lallai kina da gudunmuwa mai girman gaske. Idan ban ce takan iya zamowa ta ɗaran ta namiji ba, to za ta iya zamantowa daidai da daidai da tashi gurin samar da aminci da kwanciyar hankali. Da haka ne na yi tunanin a bisa wannan bigire, masha Allah wa amarya malama ce, ta san me haƙoƙin da yake kanta. Na san cewa malamai har kullum, musamman a irin waɗannan wurare, an tunatar da abin da yake haƙoƙi na miji da yake akan matarsa ko na mata da take da shi akan miji. Don haka ni abin da zan bayar shawarwari ne takaitattu wanda za su taimaka miki a cikin zamantakewa tsakaninki da mijinki. Sai na yi tunanin na ce bari yi musu take da cewa ki yi hattara da waɗannan abubuwa, domin abubuwa ne da watakila idan kika kasance kina aikata su ko kina yawan aikata su a cikin zamantakewar ki ta gidan aure, to lallai za su iya zaman miki sun gadar miki da matsala da rashin samun nutsuwa tsakaninki da mijinki. Waɗannan abubuwan kuma wasu suna da alaƙa da abin da yake na wajibi, wasu suna da alaƙa da abin da yake na mu'amala ne ta zamantakewa ta aure, amma dai ala ayyi halin muna magana ne akan alaƙar ki da take tsakaninki da miji. Da haka amarya, abu na farko da zan yi miki a hirɗinki da shi shine kada ki ce za ki daidaita tsakaninki da mijinki. Ke mace ce a ƙasansa kike, aurenki yake. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cikin hikimarsa cewa mu muna a ƙarƙashin maza ne. Da haka abu na farko da ya kamata ki gane shine mai gida, shine miji, shine oga at the top, ko in ji yan broken. Kina ƙasan shi ne ke har kullum. Kar ki ce za ki daidaita kanki da shi na abin da ya shafi gudanar gida da gida, zartar da umarni, me za a yi a cikin gida, menene makomar al'amuranku, izinin wa za ki nema, ba zaman kanki kike ba. Komai ki ɗauka cewa kina a ƙarƙashin wannan miji ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya amanar ki a hannunsa. Ki yadda cewa shi a saman ki yake. Har kullum kar ki ce ni tunda yayi min kaza ni ma zan yi mishi kaza. Wannan kuskure ne, fahimta ce ta ba daidai ba, domin shi ɗin daban ne, ke ɗin daban ce. Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya nuna mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ya kawo ki, ya aje ki a gida, ya ci da ke, ya sha da ke, ya tufatar da ke, ya aje miki inda zaki zauna, tsaron lalurar rayuwarki. Ke kin san ai ba zai yiwu a ce kuna kan kan da shi ba. Da haka ki yi hattara da irin tunanin da yake zuwan ma mata yanzu, musamman daga Turawan yamma, na ganin cewa kai da kai mace take da miji, in kika samu wannan to za ki samu matsala a cikin zamantakewa ta aure. Abu na biyu wanda zan ja hankalinmu da shi akan macen aure ta yi nesa nesa da shi, ta yi hattara da shi, shine kar ki sa ranki cewa dukkanin abin da kike nema a gurin miji za ki samu. Kar ki kaddara haka a cikin zamantakewa ku, domin in kika ce komai kina son shi 100%, to in aka gaza a wani fannin zaki shiga damuwa. Ki kaddara cewa za ki samu abin da kike nema daidai gwargwadon hali, amma ɗan adam tara yake bai cika goma ba. A cikin mu'amala, a cikin zamantakewa, a cikin abin da kike buƙata na yau da gobe, ki zamanto kin sa wa ranki ɗayan biyu. In kin samu, alhamdulillahi, kina mishi addu'a, kina mai fatan alkhairi cewa ya zamanto mai sauke haƙƙi, mai kyautatawa, mai kyakkyawar mu'amala, mai kaza mai kaza. Amma kar ki sa wa ranki cewa duk abin da kika sa a gaba to sai kin samu daga gare shi. Kina son miji mai ɗabi'a kaza, kina son miji mai ɗabi'a kaza, kina son miji mai ɗabi'a kaza, ki ce kina so ke sai kin gani a gurin mijinki. Laisa kullu ma la yatamannahu almar'u yudrikuhu. Ba duk abin da mutum yake buri, yake kwaɗayi, yake fata yake samu ba. Idan kika gane haka, to sai ki yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ki da shi na dangane da ɗabi'a da mu'amala da mijinki zai mu'amalance ki ko ya wadata ki da shi cikin abin da mace take buƙata a cikin rayuwa. Abu na uku, kar ki kasance mace mai ƙoƙarin ke sai kin farlanta wa mijinki ra'ayinki. Abin da kike so ke kika ga dama, to kawai dole haka za a yi. Ni ba kaza nake so ba, miji ya ce ni kaza za a yi.
Ke ki ce a'a, ni abin nan da kake so ba a nan nake so a ajiye shi ba, sai a nan. Ki kafe ki dage kina so dole sai ki ya bi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, dole za a samu matsala. Domin kamar yadda na faɗa tun farko, su Allah ya halicce su da wannan ɗabi'ar ta ƙibama a cikin zuciyarsu, a cikin ɗabi'unsu, a cikin halittarsu. Idan kika kasance kullum ke a magana sai kin yi wa miji musu, a ra'ayi sai kin nuna ke ga ra'ayinki, a doka in ya bayar sai abin da kika ga dama kike ganin ke shine daidai ke zaki, to lallai ina miki tunanin cewa za ku samu matsala da mijinki. Me haƙurin gaske shine zai juri zama da ke, amma ba a irin yanayin da yake so ba. Wataƙila ma kawai ya zauna da ke saboda lalura, saboda baya so a ce ya rabu da ke, saboda kaza, saboda kaza. Duk namijin duniya bai son mace mai taurin kai, kowane iri ne shi namiji bai son mace mai taurin kai, kuma bai son mace mai ita abin da take so kawai shine abu shi za a yi. Naka ki kasance mai kwantar da kai, ko da ra'ayinku ya sha bamban, ki bi ta hanyoyin da suka kamata gurin fahimtar da shi wannan ra'ayi. Eh to amma da ina ganin da kaza da kaza, idan ya ja ya dage, to me nawa za a bi? Nashi za a bi ba naki ba. Abu na gaba, akwai wata ɗabi'a da maza suke da ita wani lokaci, ba dan faɗa ba, ba dan kin yi mishi ba daidai ba, ba dan ya takura da zama da ke ba, amma sai kiga kawai namiji yana son warewa ya keɓance shi kaɗai. Ana samu ko kun fahimci maza suna da irin wannan ɗabi'ar, kawai sai kiga mutum kamar baya so ki mai magana, baya so ki takura mishi. Wani lokaci wataƙila in ya shigo, in yana da ɓangaren sama daban, sai ya je wannan ɓangaren ya zauna ya yi shiru. To karki kassara mishi wannan nutsuwa. Idan kika fahimci mijinki yana cikin wannan yanayin, to kar ki zo ki ce a'a ke sai kin aiko, ya zai je ya zauna shi shi kaɗai. Matuƙar kin san ba ɓacin rai ba ne ba, wataƙila yana son kawai ya samu wannan zaman ne, la'alla yana da wani tunani da yake so ya yi tintintini a kan shi, la'alla yana da wani abu da yake so ya cimma. Ya zamanto dai kin ba shi ‘yancin shi a matsayin shi na ɗan adam mai wannan ɗabi'ar da wani lokaci yake da buƙatar ta. To kar ki karya mishi nutsuwar shi da kwanciyar hankalin shi. In kin fahimci mijinki yana cikin wannan yanayin, to sai ki ba shi gap ɗin da zai cimma wannan abin da yake so ya cimma. La'alla kina zaune, shi da kanshi zai zo ya neme ki, shi da kanshi zaki gani baki mai komai ba, ya koma gefe ya ƙyale. Can kuma sai ki gan shi ya zo ya kama miki magana, kina ina ne, an yi kaza, an yi kaza. To ya gama abin da yake yi ko ya kai abin da yake so ya kai, to daga nan sai a ɗora daga inda ake a kan shi. Wanda wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata mace ta sa gaba a kan shi a zamantakewa ta aure, shine ta fahimci mijinta, ta fahimci wane ne shi, menene abin da yake so, me abin da baya so. Wani namijin idan ya dawo gida ya zauna, hira yake so amma ba mai yawa ba. Wani namijin kallo yake so yayi, wani namijin kaza ne. Ki gane menene abin da mijinki yake so, ta nan ne zaki gane idan yanayinsa ya sauya, idan yana cikin ɓacin rai, idan yana cikin nishaɗi, idan yana cikin kaza, don ki san da yadda zaki tafiyar da shi. Ki gane menene makullinsa, menene kuma yanayin da yake in kika yi wani abu a ciki zaki burge shi, ba za ki ba shi haushi ba. Domin akwai yanayin da namiji in yana a cikinsa, ko abin kirki kika yi, ke kin zo ko ki faranta mishi ko ki kaza, sai ki ga kamar kin tunzura shi, sai ki da kina jin haushi, kina ganin kin yi abin alkhairi amma bai gani ba. To wannan yana daga cikin kin kasa fahimtar sa ne. Amma in kika fahimce shi, to sai ki bi yadda shi a yanayin da yake so, sai ku zauna lafiya da mijinki. Abu na gaba wanda yake mai matuƙar muhimmanci musamman a yanayin rayuwa da muke a ciki yanzu, shine kar ki ɗora wa mijinki nauyin abin da ba zai iya saukewa ba. Kar ki ɗauko rayuwa ta ƙarya, rayuwa ta ado, rayuwa ta fashion, abin da kin san bayi da halin da zai ɗauka, sai ki zo ki nuna ke lallai sai an miki. Muƙaddara cewa mijinki yana da damar da zai iya siya miki atamfa ta 5,000 ko ta 10,000, sai ki je ke kawai kin hango atamfa ta 20,000 ko ta 30,000, ki zo ki tsalle ki dire ki ce ki lallai sai an siya miki irin wannan atamfa. Kin nemi zaman lafiya? Baki nema ba. Kin je gidan ƙawarki kin ga ga irin yadda mijinta yake gudanar da mu'amala, ko yake mata cefane, ko yake mata kaza, ke ma sai ki ɗauko ki zo kina so, sai kin ɗora wa mijinki nauyin abin da ke kin san ba zai iya saukewa ba. Ko kuma a'a, wasu bukatu ne wanda ba ma wannan ba, abubuwa na yau da goben rayuwa da kika san bayi da damar da zai iya saukewa, amma sai ki ƙoƙarin ki ce ke lallai kina so sai an miki wannan. To.
Wannan yana daga cikin abin da yau da gobe zai sa ya washe ki, watakila ma ya gudu daga zamantakewar aure da ke, saboda ba zai iya ba, kin ɗora mai abin da ba zai iya saukewa ba. Da haka ki yi hattara da irin kasancewa cikin matan da suke ɗora mazajensu nauyin abin da ba za su iya saukewa ba, domin wannan lallai yana haifar da matsala a zamantakewa ta aure da watakila ta kai ga zuwa ga lalacewar auren ko mutuwarsa. Abu na gaba, ki lura ki kuma gane namiji ko da zai yi miki kuskure a zamantakewar ku, wani abu zai iya giftawa da zai gane lallai ya yi miki ba daidai ba, amma a ɗabi'a ta namiji bai zama lallai ya zo ya ce miki kaza ɗin nan da na yi miki ba na miki ba daidai ba, ballantana ma ya baki haƙuri. Da haka kar ki jira cewa wai kina tsammanin idan kun samu matsala da miji ke ce mai gaskiya shine mai laifi, wai zai zo ya yi miki itirafi, ma'ana ya yadda da laifinsa ya ansa, watakila ma ya bi ki yana lallashin ki yayi kaza. Ina tabbatar miki zaki iya tara maza 10 baki samu guda 3 masu iya cewa mace ya haƙuri in sun mata ba daidai ba. Ki gane wannan ki kuma yadda da shi. Ki gane kawai in ya miki ba daidai ba, to mai kirkin gaske mai sauƙi shine wanda zai zo sai ya taimaki rara gefe, ya ta janki da hira, ya dan siyo miki wani sakakken abu, shi a nan lallashin ki yake. To kawai ki gane ya lallashe ki, kar ki ɗauka sai ya zo ya ce miki wance ala baki haƙuri, wance na miki kaza ban kyauta miki ba, wance kaza wance kaza, irin yanda ke idan kika mai ba daidai ba ake so ki mishi, ba zai yiwu ba. Da haka kar ma ki ɗauka cewa namiji zai yi ɗabi'arsa da yanayinsa zai ɗauki wannan yanayin da zaki zo kina mafarki akan cewa wai ya zo ya yi miki shi. In kika fahimci haka to zaki zauna lafiya. In Allah ya baki mai ɗaga baki ya faɗa fa biha wa ni'ma, an gode Allah. In Allah ya baki wanda zai yi tarara gefen ya zo ya ta bi ta hanyoyi daban-daban yana so a yi sulhu a samu maslaha, nan ma ki gode Allah. In ko kika haɗu da yallaɓai ranka ya daɗe, shi yayi ba daidai ba kuma shi zai sha kunu, jira yake a bashi haƙurin, ba shi haƙurin a wuce wurin a zauna lafiya. Ke aljanna kike nema, ba wani abu kike nema ba bayan wannan. Kin sani cewa Allah ya sanya hanya aljannaki a rayuwarki da za ta inganta da shi, rayuwar aurenki ta kasance kyakkyawa, kin sauke haƙƙin Allah, to ke kin san cewa wannan babban manufa ita take gaban ki, don haka ki kalle ta kawai ita duk abin da zai kawo miki tarnaki akan wannan manufar ki ƙoƙari ki kau da shi. Da haka a hirɗinki da jiran namiji ya baki haƙuri, ba kowane namiji ba ne ba zai iya yin irin wannan, wani ma bai ɗaya miki laifin ba, ballantana har ya baki haƙuri akan laifin da kike tunani ko kuskuren da ya yi miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A'a, ba na magana.
Bata, bata. Sannu baba.
Ina wuni?
Lafiya kalam, lafiya alhamdulillah.
Ya shugabanci?
Alhamdulillah.
Allah ƙara miki ɗaukaka. Allah tsare ki sharri masu.
Amin hajiya. Amin ya Allah.
Allah taimaka.
Amin amin hajiya.
Wannan aure za a ɗaura gobe.
Na'am.
Allah ya sanya alheri.
Amin hajiya, amin.
Sharrin mutum, sharrin sheɗan, sharrin aljan, sharrin ƙarfan sara. Allah ka tsare ta albarkar la ilaha.
Amin ya hayya qayyum. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin baba.
Allah tashe ku lafiya ba.
Amin amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin amin ya Allah. Ku batta, ku batta, ku batta. Nagode, nagode hajiya. A'a, ku ƙyale ta da kanta za ai addu'a ta yi ko? A to kun gani tsaka an hana bawa magana za a yi auren kishiyarta?
Ni uwa Alhaji ce mai tumaki.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ba.
Auren jika ta ce.
To Allah ya sanya albarka. Amin amin.
Allah zo mu lafiya.
Amin ya hayy. Amin ya Allah. An Zainab.
Ya ita maka.
Zainab.
To Allah
Baba ta iya larabci masha Allah. To. Amin ya Allah. Amin ya Allah, na gode ƙwarai. A hirta bakwai to shikenan aiko. To mu koma inda muka kwana. Baiwar Allah. Ahir na bakwai. Ai baba ta gama addu'a ta fita, duk mun ce amin ko Allah ya amsa, Allah ya saka da alkhairi. Duk mu yanzu duk mu muke gane wannan, ita abin da ta yi ɗin nan ita iya tunaninta shine daidai, kuma addu'a ai abu ne mai muhimmanci, Allah ya saka mata da alkhairi. Na. To abu na bakwai da mace ya kamata a ce ta yi hattara da shi a cikin mu'amalarta da mijinta shine kada ta matsanta mishi da yawan surutu.
Namiji a ɗabi'arsa baya son yawan magana. Ittifaƙan mu mata ne mun sani mun kuma za surutu, haka ne ko ba haka ba? Eh, yanzu nan ba gashi ba ɗan abu ne ya faru ba tafi minti 2 ba, amma mu gashi muna mai da sharhi ya kai na minti kaza an gagara yin shiru sosai. Inda maza ne da yanzu an yi tsit, ko ba haka ba? To namiji baya son yawan magana. Namiji bai fiye son ki zauna cacacai cacacai an yi an yi kamar rediyo, ki ta yi, ki ta yi, ki ta yi. Wallahi wani mai kara zai ɗan yi riƙa ya miki shiru, ki ta yi, ki ta yi. Amma wani gajiya zai yi, sai ki ga kamar baya son ya zauna ya hira da ke ne, bayan yawan magana ce baya so. Don haka ki san iya irin miƙidarin, ma'ana iya irin yawan hirar da mijinki yake jura. Ki gane kuma wace irin hira ce yake so. Amma in kika zamanto kawai daga miji ya zo ya zauna sai dogon labarai, musamman tsegumi, wance ta yi kaza, a gidan wani an yi kaza, ai yau da ka fita baka ga me ya faru ba, complain ɗin gida, matsaloli, an ce kaza, an yi kaza, na kusa da na nesa, matsalolin dangi da ƴan uwa, abin da ya shafe ku da wanda bai shafe ku ba, duk ki tai mai surutu yayi ta mm mm mm, wani sai dai ya kama danna waya, saboda abin da kike gaya mai bayi da ra'ayinsa, bai shafe shi ba, baya cikin abin da yake gani ya shafi rayuwarsa. Ke kuma kin zo kin ɗauko kina so ki tattauna da shi akan wannan. To yau da gobe sai ki ga yana gujewa hira da ke, saboda in ya zauna da ke babu abin da zai saurara sai abin da bai shafe shi ba. Wataƙila ma ki sa mishi damuwa, ya ɗan da farin cikin sa kin zo kin kama mai tsegungumi ko mita ko labarin matsalolin gida. Wata matar kamar jira take mijinta ya shigo, daga ya shigo, yau kam kazan mu ya ƙare, kaza ya ƙare, kazan nan ma da ka siyo. To daga ya shigo kin fara ɗora mai matsaloli da damuwoyin gida, shikenan. In ma da wani ɗan farin cikin sa ya taho da zumuɗinsa na cewa zai dawo gida, shikenan kin kassara shi, sai ya kasance abin da kike so ki samu baki samu ba, sai ki riƙa ɗaukan baya son ya hira da ke ne, bayan ke ce baki iya hira. Na haka ki gane kar ki yawaita wa mijinki surutu na ba gaira babu dalili, abin da ba yi da muhimmanci. A'a, ki ɗauko abin da yake ya shafi rayuwarku, ya shafi ci gabanku, ya shafi yau da gobenku. Kuma a karan farko ma ki fara gane wace irin hira ce take ɗaukar hankalin mijinki yake so. In kika gane me mijinki yake so a tattauna a kai, shi kenan kin gane makullin. Shi sa tun ɗazu nake ta Nana ta fahimtar miji ita ce komai. Ki gane wane irin miji kike zaune da shi. Abu na gaba, a hirɗinki da miji idan yayi kuskure ki ce ke take yanke sai kin nuna mai kuskuren nan, sai kin fahimtar da shi ya miki ba daidai ba. Ɗazu mun ce kar ki jira ya baki haƙuri ko ki ɗauka dole ne ya baki haƙuri. To yanzu kuma in yayi kuskure ke sai ki ɗauka cewa ai sai kin gaya mai ya miki ba daidai ba irin yadda yake gaya miki. Idan abu ne ya siyo, kash, ai ba irin wannan muke amfani da shi ba, da baka siyo ba. Ya kike tunani? Yayi kuskure ya siyo abin da watakila ba da shi kuke amfani ba, yana kawowa kin gwale shi. Ko kuma a'a, wani abu ne na yau da gobe na cikin gida ya zartar da wani hukunci wanda ya haifar da abin da yake kuskure ne, ke sai ki nuna ai gashi nan dama sai da na ce maka kaza. Ko kuma a lokacin da yake yin maganar ko abin yake faruwa ki nuna lallai abin da ya kuskure ne. Ko wata ɗabi'a yake da ita da ba kya jin daɗin ta a zamantakewar ku, ki ce kawai shikenan ke ga ki yar islamiyya ce, kin haddace littattafai, da haka kawai zaki kafa mai mambarin wa'azin ƙasa. Da an zauna sai ki ce ke yanzu wa'azi zaki mai kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai kake yi ba. To zaki samu matsala da miji. Waccan ɗabi'a tashi dai da na faɗa tun farko ta sa namiji bai fiye son kai tsaye a ce mishi kayi kaza ba daidai ba. Mu mata ne muna da tahammul a irin wannan ɓangaren. Namiji zai miki faɗa ya fi ciccike ya yi kaza, abin da kin san ma na lokaci ba wai kuskure kika yi ba, kiya iya tunaninki daidai ne, kuma watakila a haka ɗin daidai ne, amma me saboda shi yana sama to sai ya yi faɗan shi, ya faɗan shi, kuma ba yanda zaki dole haka zaki jura domin ke ce a ƙasa. Amma shi fa zai yi wahala, zai yi wahala ki zo mishi da irin wannan yanayin ki kuma ce kina so ya fahimce ki. Kuma wannan ɗabi'ar idan kika mai da ita ta zamanto yau da goben ki bata haifan miki da koma baya a cikin mu'amalar ku. Da haka a hirɗinki da yi wa miji fito na fito, kayi min kaza ba daidai ba, ke kawai idan da an ce wai a fi saraha raha, a faɗar gaskiya babu ɓoye-ɓoye a aure, sai ki ɗauka har da irin wannan ɗabi'ar ciki ba ta ciki. In an miki ba daidai ɗin ba, akwai hanyoyin da zaki bi ki nuna. In ma shi ne yake yin ba daidai ba, akwai hanyoyin da zaki bi Ki nuna mishi wannan abin da yake yi din ba daidai ba ne ba, ko kuma abin da yayi kuskure ne wanda zaki bi cikin ruwan sanyi da dabara a matsayinki na mace. Kar ki kasance mai taurin kai akan laifin da aka nuna miki. Wasu matan wallahi ba digiri ba, sun yi PhD a gurin taurin kai. Miji ya ce baya son kaza sai ta yi. Ya ce baya son in kin fita ki kai magariba, ke kawai shi kenan shedanin zuciyarki ya gaya miki kawai ke sai kin kai magariba za ki ji daɗi. Kun yi faɗa, ya yi fushi, ya ƙi cin abinci, ya ƙi kaza, kina ta maimaita ne laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, tun kina amarya haku shekara 10 kullum a faɗan kin kai magariba wajen nisa ba za ki daina ba. Wani kawai baya so ya ga ya da gida ba a gama abinci ba, ko ba zai ci ba, shi dai ya ajiye mai abinci ya shigo ya ga an ajiye mai. Shikenan tunda kin gane bi ki zauna lafiya. Wani kaza ne bai so, ki gane kawai duk abin da yake laifi ne, kuskure a gurin mijinki baya son shi, to kawai ki bar shi ki zauna lafiya. Matukar wannan abin ba saban Allah ba ne. Amma kullum maimaita laifi guda ɗaya, kullum maimaita laifi guda ɗaya, to ai ko a makaranta ne ina jin akwai adadin repeating ɗin da an maka kora ce. Da haka ke ma yanda kike ganin ko bai ce miki tafi gida ba, za ki kori kanki a cikin zuciyar shi, saboda me? Kina ta maimaita mai laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, abinda zai ɗauka ta wurin kai ne da ke kawai an gaya miki ba za ki ji ba, kuma wannan zai sa ya ji shi ɗin to kamar bai zamo cikakken namiji ta yanda yake ba da umarni abu ba. Sai ya ji ya samu mai wata tawaya da koma baya a cikar mazantakar shi a cikin gidansa. Da haka kar ki sa mijinki ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, domin idan ya juyo gurin tabbatar da cewa shi namiji ne, to za a samu matsala, zai iya yin abin da rai ba zai yi daɗi a kan shi ba a cikin zamantakewar ku. Abu na gaba shine kar ki kasance mai naci akan lallai ke idan kin so abu to dole sai an yi miki wannan abin a hininsa a wannan lokacin. Kina so zaki fita unguwa, zan je unguwa wance ta haihu, a'a ba za ki ba, dan Allah ka bani. Ya fita kin kuma nanatawa, an yi kaza kin kuma nanatuwa, kullum abu guda ɗaya, abu guda ɗaya. In an ce miki a'a to ki kaddara ɗin nan akan matsalar fita, to ki gane kawai a'a din ce, kar ki zo kina dogon naci a kai sai kin kure shi kin sa shi ya kai ya suke akan al'amarin. Abu na gaba shine kusan ina jin na 12 kenan, kar ki munata wa mijinki zato. Ai tun da na ga yana fita ya ji ya tsaya yana wai can, yanzu haka budurwa yi ko shikenan, mu dama tunanin mu kenan mata kishi kishi, ai tun da yayi kaza to kaza ne. A ki kyautata wa mijinki zato a dukkanin abin da zai yi, sai ki samu nutsuwa a cikin abubuwa waɗanda suke da yawa. Abu na gaba, kar ki raina ƙoƙarin mijinki a gurin kula da ke da iyalanki da sauƙi haƙƙi. Duk abin da ya nemo ya kawo, komai ƙanƙantarsa, karɓa da godiya da farin ciki, ko da wannan abin bai miki a cikin zuciyarki 100% ba, karɓa ki gode. Namiji wallahi yana jin babu daɗi ya ga yayi iya bakin ƙoƙarinsa, ya kawo, ya je ya nemo, baki san yadda ya samu wannan kuɗin ba, musamman a irin rayuwar nan da muke ciki yanzu. Rayuwa kullum ƙara tsada take. Ya je ya yarfa guminsa, ya bi rana, ya bi sanyi, ya bi zafi, ya bi ruwa, ya zauna a nan ya tashi a can, in ma'aikacin ofis ne ya yi zumbura a ofis, ya sha tsawar oga, ya yi kaza, duk wannan wahalar a ƙarshe abin da ya samu sai ya ya kawo kin. To mun gode. Ba wani girmamawa ba mutuntawa, zai ji ba daɗi, kuma kin kashe kanki, gobe ba zai kuma ba, ko ya kuma ba zai miki abin da ke tunani. A duk abin da mijinki ya kawo ki nuna wannan abun mai muhimmanci ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rufin asiri, Allah ya yi kaza, ko da fa abin bai kai ya kawo ba. Dan adam yana so a yi mishi mai godiya. Shi sa ya Allah madaukakin sarki ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Ba kowa ba ne ba wallahi Allah yake hore mishin an mai alkhairi ya yi godiya akan wannan alkhairin da aka mishi. Mata muna da matsala a wannan ɓangaren tsakani da Allah. Da haka kar ki kasance cikin matan da ba sa yi wa miji godiya ko kuma su raina abin da ya musu. Kullum mutum yana iya bakin ƙoƙarin ya sauke, ya faranta miki, ya faranta wa iyalanku, ya sauke abin da Allah ya dora mishi. Wani abun ma ba na wajibi ba ne ba, tahsiniyat ne na rayuwa, wani kyale-kyale ne da ba za a ce sai da shi za a rayu ba. Ya nemo ya kawo, amma keki halin ko in kula, ko godiyar zaki ki yi a raine ya gane cewa abin bai burge ki ba, to lallai namiji baya son wannan abun. Abu na 14 shine ki gane cewa, ki kuma fahimci cewa Wayan an ce rayuwar aure mai daɗi, to ba fa ana nufin rayuwar da babu wata matsala ba ne ba a cikinta ba, zai yi ba. Duk gidan da kika gani ana zaune da wance da wani a matsayin ma'aurata, to dole ana samun saɓani ya gifta, dole ana samun rashin fahimta, dole ana samun kaza, ana samun kaza, kuma wannan ba aibu ba ne ba. Inda rayuwa za ta tafi 100% babu matsala, babu rashin fahimta, babu komai a ciki, to ina tsammanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowane gida cancanta da ya samu wannan tagomashi. Amma muna karantawa, malamai suna gaya mana irin yanayin yadda zamantakewa a gidan annabi wani lokaci saɓanin fahimta yake giftawa. Mata su yi wa annabi wani abu wanda yake zai ɓata mishi rai, a matsayinsa na ɗan adam, a matsayinsa na miji, ya ɗauki mataki ya nuna wanda ya ba daidai ba, a nuna mishi ba daidansa ba, ya gyara. Ina jin kun san kissar da mata annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi mishi wani ba daidai ba, ya musu hijira, ya musu yaji daga gida, ya tafi masallaci sai da ya wata ɗaya cir sannan ya dawo. Ashe rayuwar aure ana samun saɓani. Da haka kar ki ɗauki irin rayuwar aure da 'yan matan yanzu suke ɗauka da a cikin labaran da ake rubuta musu na ƙanzon kurege, haka rayuwa take ko ana jin wa 'yan mata suna cewa mijin novel. Ki ɗauka kawai miji kawai wani mutum ne gashi nan 100% abin da kike so za ki samu, yanda kike so haka zai yi miki, yanda yake kira a waya ɗin nan ana hira, ana chatting, ana miya, haka zai tafi 100%. In kika ɗauki haka, za mu ce Allah ya farkar da ke daga mafarkin da kika yi, saboda kin yi mafarki. Dole Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba. Da haka ki gane rayuwar aure za a samu saɓani, za a iya samun rashin fahimta, amma abin da ba a so shine saɓanin ya girmama ko rashin fahimtar nan yayi yawa. Abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci ne shine a hirɗinki da fallasa asirin gidan aurenki. Rayuwar aure tana buƙatar sirri. Rayuwar aure tana buƙatar sirri. Yanda kika gani shugabanni suna ɓoye sirrika na mulkin inda suke mulka. In suna da wani tsari ko wata ajanda da suka sa a gaba, ba kowa za a sanar ba sai waɗanda suke umana'u na kukkusa, wanda an san in sun ji ba za su faɗa ba, za su taimaka ne gurin cimma wannan abin. To ki ba wa gidanki wannan kariyar. Gidan aure ba komai ake fitarwa ba, na daɗi ko na rashin daɗi. Kar ki ɗauka wai sai matsala ce ake so ki ɓoye, har daɗin ma ba komai ake fitarwa ba. Musamman a irin rayuwar da muke ciki yanzu, hassada da ƙyashi ya yi wa mutane yawa a cikin zukatansu. Wata wannan farin cikin da zaki zauna kina ba da labari, ke mijinki ya miki kaza, ke kaza yake miki, ke kaza yake miki, ita kuma shi kenan kin dasa mata wutar hassada a cikin zuciyarta, ta fara yaƙa ki kenan sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Ana samun haka da yawa, wanda da kansu ƙawaye ne ko ana ganin aminai ne, wasu ma ƴan uwa a wasu wuraren da zumuncin nan da ya zama gashi nan sai a hankali, sai kiga suna yaƙan ƴar uwarsu bisa wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mata na samun rayuwar aure wadda take mai nutsuwa. Da haka ki san iyakar abin da zaki fitar a cikin zamantakewar aurenki, iya abin da zaki ba da labari. Kar ki kasance kina watsa labarin gidan aurenki ta yanda in an zo za a yaƙe ki, to an san inda za a riƙa a kai ki ƙasa cikin sauƙi saboda kin sa matsalar ki a faranti. Abu na gaba, kar ki ba ma wa third party dama a cikin rayuwarki da matsalarki da mijinki. In na ce third party, ina nufin da ke da mijinki, ke ɗaya shi biyu, to na uku duk da zai shigo a tantance shi. Matsala ba kowace matsala ba ce ake shigar da bakin na waje. Lallai ana buƙatar matsala sai ta zamanto babba wadda ba yadda za a yi, ta fi ƙarfin ki maganinta, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Da haka irin waɗannan matsalolin su ne ake ganin cewa bari iyaye ko waɗanda suke masu zartar da hukunci a zamantakewar ku ta aure ɗin su shigo, wanda suka san ciwon ku, suka san kimar ku da darajar ku, sannan kuma suke masana ne a abin da ya shafi addini da gogayya ta rayuwa, kuma umana'u ne su, ma'ana aminan sirri ne da za su riƙe muku damuwar da an zo an tattauna. Wannan fa ana magana akan gagarumar damuwa, amma yau da gobe yi ƙoƙarin shanye damuwoyi da alkhairan cikin gidan aurenki sai ki zauna lafiya. Amma in da ƙarami da babba duk sai kin fitar, sannan kuma sai kin shigar da third party duk sanda kowace irin matsala ta gifta tsakaninku da mijinki, to lallai za a samu matsala. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci shine kada ki ɗora ma wa a mijinki ko ke ɗazu mun yi wannan maganar bukatun da suka fi ƙarfinsa, kuma bukatu masu yawa.
Ko kuma tsadar rayuwa mai yawa da kike so ki cimma a cikin zamantakewa ki. Ina tunanin ɗazu mun yi wannan magana. Abu na gaba wanda yake mai muhimmanci shine kar ki kasance kin yi wasarairai da hakkin mijinki. Ki ɗauka cewa idan aka ce wannan mijinki ne, kuma wannan abun yana da alaƙa da shi, wannan abun hakkinsa ne, wannan abun sunan shi kulawa ga miji, sunan shi sauke hakkinsa, sunan shi sauke nauyin da Allah ya dora miki, to wannan shine mataki na farko na abubuwan da suke sun rataya a kanki bayan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ko me zai shigo wannan abun, matsalar 'ya'ya ce, matsalar baƙi ce, matsalar kowane ne shi. Idan ana magana akan yanzu wannan lokacin namiji ne, to lokacinsa ne. In ana magana wannan lokacin miji yana buƙatar kulawa, to a bashi kulawa. In yana buƙatar a yi mishi wasu aikace-aikace, to a yi mishi wannan aikace-aikacen. Ko da hidima ce ta yau da gobe ta cikin gida, ya zamanto miji ya gane cewa shi ne number one a gurinki. Amma in kika zamanto irin matan nan da miji ba su ɗauke shi a bakin komai ba, abin da ya ka iya giftawa na yau da gobe mai sauƙi zai sa ta fita unguwa ba ta yi wa miji girki ba, kawai saboda ana bikin ƙawarta, saboda ana kaza a makota, saboda ina kallon fim ne bana so series ɗin ya wuce ni, sai ki jinkirta mishi abinci, saboda zan yi wa yara kitso, zan yi wa yara kaza, shi yasa ban yi maka kaza ba. Ya fita ya ban miki aiki a gida, ya dawo, ina kazan nan da na bari? Ai wallahi saboda zan yi kaza ban yi shi ba. To za ki samu matsala a matsayinki a gurin mijinki, ko da bai fito ya faɗa miki ba, a zuciyar shi za a samu haka, kuma za a iya samun aikin shi ya fassara wannan abin da yake a cikin zuciyar shi. Da haka mijinki ya zamanto shine aulawiyyarki ta farko. Ƴan uwansa da duk abin da yake da alaka da shi ya zamanto sun samu alfarmarsa a cikin abin da za ki gudanar musu na zamantakewa da mu'amala ta aure. Abu na kusan ƙarshe wanda zan rufe da shi shine kar ya kasance ke ɗinnan kina da wata ɗabi'a ko wani hali ko wani aiki da zaki aikata da zaki sanya mijinki ya zamanto ya kyamanci mu'amalar shi da ke a abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Wasu matan suna raina irin abin da za su aikata, suna ganin ba komai bane ba, bayan wannan abin zai iya zamantowa dalilin da zai sa miji ya riƙa baya-baya da su a abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Sai tana ganin ba wani abu ne ba, me dan ban yi kaza ba, me dan ban gyara kaza ba, me dan kaza, duk tana ganin ba komai bane ba. Amma kuma yau da gobe wannan abin sai ya zamanto babbar matsala ne da kuma ƙalubale a cikin zamantakewarta da mijinta. Kuma daga baya ita ce mai waiwai, mijina bai damu da ni ba, mijina baya kula ni, mijina kaza, mijina kaza, bayan ita ce ta gina wa kanta wannan matsalar a cikin zamantakewarta da mijinta. Ki sani cewa ke ce kaɗai halalinsa. Ko da kina da abokan zama, ke kawai ki kaddara ke kaɗai ce, ki kaddara wa ranki wannan. In kika kaddara wa ranki wannan, wanda yana da wani cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mata su sama wa zuciyarsu. Kishi halal ne. Allah madaukakin sarki ya riga da ya halicci zuciyar mace da kishi a ciki. Ba za ka yi wa mace adalci ba ma idan ka ce ta daina kishi, domin ba za ta iya raba kanta da shi. Amma abin da ake so shine kar ki kasance mai zazzafan kishin da har sai ya hana ki samun nutsuwa da kwanciyar hankali ki a karan kanki, ballantana ki samu wa da mijinki nutsuwa. Da haka ki san kanki a matsayinki na mace, kar ki kasance sha-sha-sha da baki kimanta kanki ba, ballantana ki tunanin miji zai kimanta ki a dukkanin abin da ya shafi zamantakewar ku da rayuwar auren ku da yau da goben ku da kuma mu'amalar ki ta auratayya tsakaninki da mijinki. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mata sun lura da su wurin gudanar da mu'amalarsu da mazajensu. Kamar yadda na faɗa a farko, lallai magana akan abin da ya shafi yaya za a gyara zamantakewar aure, ya za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aure, yaya ne mace za ta samu matsayi a wurin mijinta, abubuwa ne waɗanda suke da faɗi masu rassa da ɓangarori da yawan gaske. To amma na taƙaita akan waɗannan saboda la'alla za mu iya cewa suna daga cikin abubuwan da yau da gobe ake ta'amuli da su, ma'ana suke shiga yau da goben rayuwarmu, ba wasu abubuwa bane ba da za a ce watakila sai an yi sati kan a riske su, kusan kullum a cikin su ake. Da haka ki kula da wa'innan abubuwan, ki hattara da su, domin lallai yin su yau da goben nan to zai sa ki rage wa kanki matsayi a gurin miji, ko ma ki fitar da matsayinki ko samun soyayyarki a cikin zuciyarsa.
Da waɗannan 'yan takaitattun kalmomi, saboda duba da lokacin sallar magariba yana karatowa kuma masallaci ne, nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan aure. Yanda muka haɗu a wannan wurin lafiya, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya sanya albarka a wannan zamantakewa ta aure, ya azurta su da zuriya ta tayyiba. ‘Ya'yanmu, ƙannenmu, ‘yan mata da zawarawa da suke a ƙasa wanda ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ya azurta su da mazaje na ƙwarai, ya sanya su su kasance mataye na ƙwarai ga waɗannan mazaje na ƙwarai. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.